A taƙaice abin da kake so ka ce shine duk wanda yake ganin yanzu shi yana yin ƙunar baƙin wake, ya je ya shiga cikin musulmai ya kashe su, bam ya tashi da shi, ko ya ɗana wani abu da duk za su mutu tare, to ya sani yana ɗaya daga cikin, kamar yadda musulmai suke bin wa'inda aka kashe daga cikin manya, shi ma yana bin wa'inda suka kashe suka yi irin wancan kisan.
Sosai.
Zai zama min ashqan nas.
Sosai.
Domin mahma kan duk yadda musulunci ya zama, to waɗanda dai suke cikin masallaci sun yi ruku'u gaban ubangijinsu, sun yi sujada gaban ubangijinsu, mutanen arziki ne.
Sosai.
Babu wata shaida da za ka yi wa musulmi sama da yau ka samai a cikin masallaci yana sallah.
Sosai.
To kuma ka ɗauki me? Ka ɗauki kai kuma cewa waɗannan mutanen ka musu hukunci. Shi yasa maganar da na rubuta kaga wato kake magana, ba na tsammanin cewa sun kai ga iya kashe Sayyidina Aliyu sai bayan sun kafirta shi sannan suka halatta jininsa.
A dama Dama sai suka kafirta shi.
To kaga kenan wannan shine abin da yake faruwa yanzu a yau, wanda zaka ga musamman abin da muke ambata shine Boko Haram. Kusan irin wannan babban bala'in da suka shiga ciki kenan.
Sosai.
Sun kafirta al'umman musulmi, don haka suke bin su suna kashewa.
Sun manta hatta kafirai, akwai kafiran amana.
Sosai kuwa.
Wanda kamar yadda za mu zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya faɗi cewa duk wanda ya zalunce su, wanda kafirin amana ne, wanda ya zalunce su, annabi ne zai yi shari'a da shi ran tashin kiyama.
Musulunci bai
Ya yi magana kuma wanda ya kashe su ba tare da haƙƙi ba, ba zai shaƙi ƙanshin aljanna ba.
Gaskiya ne.
Kaga dai musulunci, harkar zubar da jini abu ne mai tsanani a musulunci. Ba a zuwa gare shi sai an ƙure.
Gaskiya ne.
Sai kuma wanda ya cancanta.
Gaskiya ne.
Sawan musulmi ne, wanda ba musulmi ba, wanda ya riƙe amana.
Gaskiya ne.
Ana ba musulmi ba ne, baya cutar da musulmi, baya tada zaman lafiya, baya tada hayaniya, tada rikici da sauransu. Yana da haƙƙin shi ma ya zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Ba wanda ma zai taɓa shi. Taɓa shi ma wato kaman shirya wato wata shari'a ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ran tashin kiyama.
Gaskiya ne.
Saboda kaga wanda yake da wannan fikirar ya kamata ya yi wa kanshi duk dai abin da zaka ce a rayuwarka shine kana son ka tafi aljanna, kuma ba ka je aljanna ba sai ka bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar.
Gaskiya ne.
Kuma Annabi bai karantar da waɗannan hanyoyin ba.
Gaskiya ne.
Sayyidina Ali radiyallahu anhu, wanda waɗancan khawarij suka kashe shi, yana cikin wanda suke matsala, ko in ce suke, me zan ce ne?
Ma'ana suke kwatanta.
Suke kwatanta karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Ma'ana su ne in kana so ka ga karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a maganance ko a aikacen, ka ga su Sayyidina Aliyu, ka gama.
Sallallahu alaihi wasallam. Ka gama.
Gaskiya ne. Ma'ana su ne dai musuluncin.
Su ne musulunci.
A lokacin da Sayyidina Aliyu yake a raye, babu wani musulunci kamar shi.
Babu.
Da hakan aka zo aka ce ina musulunci, ka nuna Sayyidina Aliyu, ka gama nuna musulunci. Tunda babu abin da Sayyidina Aliyu yake kaucewa na shari'ar Allah, na dokar Allah, na dokar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su.
Sosai ma kuwa. Babu, gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam. Tabbas.
Kuma sannan mafi girma wannan hadisin Usama ne ko ya kashe mutum suna wajen yaƙi, maza Salma yake cewa Rasulullah.
Wanda ma mutumin sai da ya zo ya kashe, ya yi wa musulmi barna sosai.
To a wajen yaƙi kuma.
Sai da ya samu dama akan shi, ya daga takobi zai sare shi, sai ya ce la ilaha illallah.
Sannan
Sai wanda su biyu ne suka tafi da wani al'ansari. Shi ansari din yana cewa la ilaha illallah, sai ya janye.
Sai ya janye.
Shi ko Usama sai ya karasa shi. An dawo yaƙi, sai ake tambaya, Annabi yana tambayar me ba'asi, me aka yi, me aka yi, sai ana ta bashi labari. Da aka faɗa mai wannan, hankali sai ya tashi. Ya samu Usama ya ce a qataltahu ba dan qala la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Yanzu ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah.
A gurin yaƙi kuma ya kashe musulmai.
Ya kashe musulmi, kuma sai da aka daga takobi za a sare shi, ya ce la ilaha illallah. Sai Annabi sallallahu alaihi Zaid Yake cewa ya Rasulullah, inna ma qalaha muta'awwidan.
Usama yake ba da uzuri.
Ya faɗa ne saboda ka aka kashe shi, neman kariya yake, shi yasa ya faɗa. Ma'ana ba da gaske ya faɗi la ilaha illallah din ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me yasa baka tsaga zuciyar shi ka gani ko da Ka gani da gaske ne ko ba da gaske ba ne?
Halla shaqaqta an qalbi.
Tunda ba ka yi tsaga zuciyar shi ka gani da gaske ne ko ba da gaske ba ne, baka da damar da zaka
Sosai. Kaifa tasna'u bi la ilaha illallah.
Yawa, ya dinga maimaita mai wannan, a qatalta ba dan qala la ilaha illallah, kaifa tasna'u bi la ilaha illallah idza ja'at yawm al-qiyamah, ya zake da la ilaha illallah idan ta zo tashin kiyama? Ya ta maimaita mai, yanzu ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah, yanzu ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Har ƙarshe wato Usama ya ji ya tsani kanshi, Yake fatan ma da ma a ce ya musulunta ma gaba ɗaya bai taɓa yin wani wannan ba.
La ilaha illallah. Kuma takensa shine hibbu rasulillahi, ɗan lelan manzon Allah.
Hibbu rasulillah. Tabbas.
To Allah kai mana magani.